Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwanci na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mune ma barka da zuwa cikin shirin Ɗaurin Ɓoye.
Assalamu alaikum Muzammil, assalamu alaikum saurari.
Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mune ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, mai bibiyar al'amuran ƙasa kuma ɗan gwagwarmaya. Comrade, mune ma barka da zuwa cikin shirin Ɗaurin Ɓoye.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah. Masu sauraro, kamar yadda kuka ji, a yau ma za mu fara da batun abin da ya shafi tallafi. Shekaran jiya ne ranar Alhamis muka ji asusun nan na bayar da lamuni, wato IMF, International Monetary Fund, ya gaya wa gwamnatin tarayya cewa lallai yana ba ta shawara ta gaggauta cire tallafin mai gaba ɗaya da kuma tallafin wutar lantarki gaba ɗaya. Asusun bayar da lamunin ya ce da gwamnatin tarayya, lallai ki sani da tallafin wuta da kike bayarwa da tallafin mai da kike bayarwa yana da tsananin tsada, sai da haka zai lalata miki tattalin arzikinki, ki gaggauta cire shi. Bara mu je ga honorable da yake gida ne nan wannan a batun tallafin mai, ga kuma ma wani sabo wai a cire tallafin wutar lantarki. Abin takaicin da 'yan ƙasa suke damuwa shine wai wani asusu ne can a wata ƙasa zai zo ya ce da Najeriya lallai sai ta cire. Honorable, abin yake?
To Muzammil, ya kamata ka tsaya ma saurare kuma sani wannan shine matsin waiwai adan tafiya. Shi daman waɗannan institutions guda biyu na duniya da bankin Yawa, da Bankin Duniya da Bankin Lamuni, wato waɗansu makami ne wanda aka kirkire su bayan yaƙi na duniya na biyu don a ci gaba da durƙusar da kowace irin ƙasa mai tasowa, su kuma waɗannan yammacin Turai da Amerika su haɓaka tattalin arzikinsu.
Cibiyoyin nan.
Saboda haka headquarters guda biyu ne, ɗaya tana America, World Bank, ɗaya tana Turai. Saboda haka koyaushe za ga shugaban IMF daga Europe take fitowa, Turai, shugaban World Bank kuma daga America yake fitowa. Saboda haka waɗannan cibiyoyi guda biyu ko kuma institutions baki ɗaya da su ake rugurguza kowane irin tattalin arziki na kowace irin ƙasa mai tasowa, musamman in aka samu bara gurbi marasa kishi suka samu madafin iko a ƙasa. Saboda haka ita IMF bata samu tasiri ba da ita Bankin Duniya sai lokacin tsohon shugaban ƙasa na soja Ibrahim Babangida. A lokacin ta samu gindin zama a Najeriya, shine suka kawo tsare-tsare na a ƙara haraji, ka gane, a yi privatization. Saboda haka duk wani abin da ka sani na tattalin arziki wanda ƙasa mai tasowa za ta yi amfani da bunƙasa tattalin arzikin ƙasarta da al'ummata, a mai da shi hannun 'yan jari hujja. To wannan na faɗa maka, Babangida ya fara rungumin wannan tsare-tsaren nasu, shine aka yi wani hukuma wanda ta fara sai da kamfanonuwan gwamnati, ita ce TCPC. A nan aka fara sakantiya, a nan aka fara barin mutane suka fara shigowa harkar banki, a nan aka fara wannan su FEM da FEM da sauransu. Shine daga nan aka fara ɗora rugurguza maganar a naira, daga nan aka fara kawo maganar privatization. Ka gane, babu wanda ya tsaye da wannan musifa da wannan bala'i na IMF da World Bank shine Allah ya ji kare gwarzon namiji General Sani Abacha. Shine har ya gama shekara shidarsa da Allah ya ara mishi ya mulki, ka gane, ya saka kishin ƙasa, ya kasa duk abin da zai kawo na gina ƙasa. Na farko, duk abin da ka sani na wannan tsare-tsaren arziki ya dingine shi, bai maka devalue naira ba. Na farko kuma bai sai da kamfanin ka ko ɗaya ba. Na ukun su, bai ciwo maka bashi ko na gida ko na waje ba. Saboda haka wannan tsari da kake gani na demokradiyya, ka gani, a ƙasashe masu tasowa sun riga sun yi bincike kuma sun tabbatar muddin za a yi mulki, ka gane, na demokradiyya, musamman da suka gama kashe mazan jiya na farko wanda suka yi gwagwarmayar kwatan yanci daga hannun Turawa, irin su Sardauna in ka zo ƙasar nan, in ka tafi su Ghana su Kwame Nkrumah, ka gane, in ka tafi su Sierra Leone su Siaka Stevens, in ka tafi su Tunisia Habibu Bourguiba, in ka tafi su Egypt su Gamal Abdel Nasser, duk irin waɗannan, in ka tafi Congo, ka gane, su Patrice Lumumba, ka san duk sai da suka saka karnukan farautar suka yi juyin mulki aka karkashe irin waɗannan mutane. Sannan aka fara mulkin soja, ka gane, a sirki da na farar hula aka to haka. Saboda ka sun tabbatar, Muzammil, in dai za ka yi mulki na farar hula, musamman a ƙasa irin tamu Najeriya, babu wani ci gaba da za a samu. Saboda haka mulkin farar hula da ya zo na Fourth Republic, ko ba gane ba, sai ya rungumi wannan tsare-tsaren tattalin arziki ba 10 ko 20 ko 30 ba, 100%. Shine kaga Obasanjo ya kawo wannan BPE, Bureau for Public Enterprise, ya kirkiro ta, wanda za ka zo na faɗa maka a tsiyatar da ƙasa, a samu kamfanin gwamnati a karyar da shi, a fallansa shi a banza. Ya fara devaluing naira.
Ya zo ya same ta a naira 80, ka gane, sai da ya tafi ina zato ya batta a naira 140 ko 150 ko 120, na manta, there about, ka gane. Sannan Yar'Adua ya zo, do Obasanjo ya abu ɗaya ya rawa gani, ko ka ki ko ka so sai ka yaba mishi. Da Allah ya nufe mu, ko ba gane ba, aka samu tashin goron zabi na mai, duk bashin da ka sani wanda ake bin Najeriya 100% sai da ya biya shi.
Shi Obasanjo.
Shi Obasanjo 100%.
Shi da Ngozi Okonjo-Iweala.
Sai da muka dawo ba abun mu ko sisi. Saboda haka ni ban taɓa mafarki ba ma, wallahi na faɗa maka, a ce a mafarki za mu sake shiga wannan musifa da wannan bala'i, ba wani shugaba da zai ƙara yadda da wannan musibar. Wannan ya gangaro ya ci bashi kalilan, amma bashin da ya ci Umaru Musa Yar'adua, za ka ga bashi ne wanda misali zai haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu, kuma bashi ne wanda shi ya ƙoƙari ya ci shi a bisa ka'ida, ka gane, wanda zai haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu. To wannan shi ya fara ciwo wannan bashin wanda ya bar triliyan 12. To bashi malala gashin tinkiya wanda na faɗa maka ya ci amana ƙasar nan, ka gane, wanda har yanzu wannan musifa da bala'i ba na so yake ba, ka gane, hauhawa yake, shine mulkin Muhammadu Buhari, wanda shi kuma ya same shi a daidai, suka same shi a daidai. Daman abin da suke so sai bango ya tsage, suna duba wani irin shugabanni kake da su, sannan za su dinga kawo maka irin waɗannan tsare-tsaren
Amma shi da aka yi wa taken mai gaskiya, ka ce sai bango ya tsage a ɓangaren sa.
Ai nake faɗa maka, na farko kana gani irin basussukan da ya ciwo babu gaira babu dalili, bashi ne wanda ba zai biya kansa ba. Shi ma ya ci gaba da devaluation na naira, shi ma ya ci gaba da cefanar da karyar da kayan gwamnati ana sayarwa da waɗansu kalilan, kuma ya fito da na faɗa maka wannan tsarin tattalin arzikin oligopolistic economy. Saboda haka za ka ga ita IMF ba ta ba da shawara ba tun da take ta cewa a'a, your cost of governance, yan siyasa da kuɗin da ake fita gwamnati fa abin ya wuce la haula wala quwwata illa billah. Ba ta taɓa maganar yau ya za ku tsaya da kafafunku, saboda kuna kullum kuna kashe kuɗi akan abandon projects. Duk abin da ka sani wanda za a lalata ƙasa, ita encouraging ɗinsa take. Duk abin da za a yi wanda za a gina ƙasa baya ta ciki. Yanzu da take maganar lamuni ko kuma a cire tallafi, kullum ina faɗa maka babu tallafi na mai a Najeriya, kuma babu har gobe. Maganar wuta babu tallafi a cikinsa. Sun sa ma an sayar da kamfanin nan baki ɗayansa tun da aka sayar Mozambique, kuma yawa da kamfanonuwa na 'yan kasuwa wai su suka iya kasuwanci, gwamnati bata iya kasuwanci ba. Har yanzu kafin a sai da ita da a sai da ita, an kashe wa NEPA ko ɓangaren wuta sama da dala biliyan 40.
Dala biliyan
Daga Obasanjo zuwa yanzu da nake maka zancen nan, har yanzu.
To in kuɗin Najeriya ne fa, mu ba
Shine nake faɗa maka, har yanzu ai ba za ma ka iya quantifying ba a yanzu, tunda an lalata naira.
Ba za a iya kimantawa
Ba za ka iya kimantawa ba. To in ka duba har yanzu abin da yau da nake maka zance, abin da muke generating megawatts 4,000.
Ƙarfin wutar lantarki 4,000 kawai ake
Kwata-kwata. A yanzu da muke zancen nan da kai duk babu wuta. Lagos yanzu ita kaɗai ana bata 1000 megawatts.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai. Sannan A saboda misali nan ake cewa wai a faɗar su nan kamfanonuwa suke, kuma an ka duba magana ce ta gaskiya, saboda baki ɗaya tattalin arzikin arewacin ƙasar nan an gama kai shi ƙasa.
Me yasa to?
Sannan Abuja, saboda abin da ake cewa eye service, ka gane, nan ne mazaunin gwamnati, ana bata kaman megawatts 300, 400, 500. Sannan ragowar jihohi 34 ko 35 su kuma ana raba musu wannan ragowar megawatts ɗin, wata su samu 60, wata 30, wata 20. To ka faɗa min ina hankali
Wata 20, wata 30. Amma Lagos tana da ƙarfin wuta 1,000 Kuma wutar ƙasa.
ake bata megawatts. Wutar ƙasa. Saboda haka ka faɗa min ina misali tallafin take a yanzu da ni da kai. Idan yanzu domestically ne abin da nake biya naira kusan 70 nake biya, kuma a lokacin Yawa, a lokacin, kuma a lokacin da aka sayar da ita NEPA is fully privatized, suka ce a'a, muna da abin da ake cewa financial capability, muna da abin da muke cewa technical capability.
Duk kilowatt na wuta.
Duk abin da ka sani ba za a sai maka da abu sai ka zo da report, ka yi due diligence. Suka ce za su iya. A lokacin da kafin a musu handing over, naira 4 ce megawatts.
Naira 4.
Naira 4 muke biya. Ka ɗauko bil ɗinka, lokacin da aka ba su ita Su wanda aka sai musu Gencos.
Kilowatt ɗaya na wuta. Su suwa kenan?
Ka san akwai wanda aka sai musu su generating din wutar, ka gane, akwai wanda aka ba su su distribution, sai kuma aka zo transmission. A lokacin sai aka privatizing transmission, aka kawo wani kamfani, kai sorry, aka bashi abin da ake ce concession, Minotoba na Japan, ka gane, za a bashi dala kullum duk shekara ana bashi dala miliyan 15 kawai for way concession, ka gane, for management fees. Saboda haka daga baya aka ga ba abin da yake yi, aka karɓe ta. Sannan sai aka farfasa ta ita ma, aka zo aka yi wani NBET, aka yi NRC da sauransu. To duk waɗannan abubuwa da aka yi, in ka duba instruments ne, ka gane, na cin hanci da rashawa, ka gane. Na farko Gencos ɗin nan, bill ɗin da suke kawowa da kuma wanda suke bada gas, gas ɗin ƙasa ne, amma a dala ake lissafin gas ɗin kuɗin nan kayanka, amma an mai da shi dollars. Saboda haka in sun bada, misali nake faɗa maka, a ce sun bada trailer 10 ta gas misali, ka gane, sai a mai da ita trailer 100, misali nake faɗa maka, a yau bill. Saboda haka NBET, ka gane, ita ce tsakanin discos kuma tsakaninta da Gencos, ka gane. Sannan ita ma TCN akwai abin da ake fitar mata, amma duk IMF, ka gane, ba ta zancen cin hanci da rashawar da ake, because duk kuɗin nan da ake sata da ƙasashen mu, su kuma ƙasashen su ake kaiwa, ka gane, suna haɓaka tattalin arzikin su. Saboda haka na faɗa maka, muddin suka samu gwamnati da shugaban gwamnati, dama sai sun tabbatar sun zuba karen farautar su a Central Bank, a duk irin waɗannan abubuwa wanda yake haɓaka tattalin arziki.
Ka ce an sai da an cefanar da kamfanin wutar lantarki, kuma su kuma sun ce akwai tallafin wutar lantarki.
Ai kamar mai ne na faɗa maka, babu wani tallafi na kwabo a man Najeriya. Ƙara maka kuɗin mai akai daga naira 87 aka mai da shi 145, yau ya tafi 700 ma. To bari in faɗa maka, IMF, ka duba Ta baki ɗaya da shawarar da take bayarwa tattalin arziki, ba ta taɓa cewa gwamnati tarayya na farko ku gina matatun mai sababbi ba, taɓa cewa ba, ba taɓa cewa ku gyara tsofaffin ba, kuma ba ta taɓa cewa a'a, ku kamfanonuwa namu na ƙasashen waje wanda kuke tatsa arziki a wannan ƙasashen ba, ku zo ku yi matatan mai a ƙasar nan. Ka gane, na farko kan ƙasar nan samu aikin yi, arziki ya zauna a ƙasar su, su ma ɗebi arzikin su tace sai da su ɗebi abin da za su ɗiba. Ka gane, amma domestically, ka gane, ya zama na muna da manmu da za mu sha a cikin gida. Ba ta ba da wannan shawarar ba. Yau kuma ka san ƙashin bayan kowane irin tattalin arziki a duniya da su ƙasashen da suka ci gaba da mu masu tasowa shine abin da ake cewa cheap energy. Shi sa za ka ga yanzu ana koma renewable energy, ana komawa solar, ana komawa motoci masu aiki da batira da sauransu, because kullum abin da suke waye gari ya za su sauƙaƙa al'umma su rayuwa.
A daina amfani da mai.
Yawa, ya kowane ma ɓangare ya zama energy din is cheap, yadda zaka iya yin abubuwa a duniya su zo da sauƙi. Ka gane, shi za ka ga yanzu babu wata ƙasa da za ta iya competing da China in terms of production, saboda akwai abin da muke cewa factors of production. Factors of production ɗin nan na farko shine land, ƙasa. Ka gane, kana magana finance, kana maganar labor, kana maganar yanzu zancen da muke shine energy.
Duk suna da shi.
Yawa, ko gas ko wutar lantarki, ka gane, ko LPF, whatever da za ka yi amfani, ka gane, kai manufacturing. To saboda haka yau a yau yanzu nake faɗa maka kamfanonin da suka fita a wata 8 da suka bar Najeriya ba su da iyaka.
Allah ya kyauta.
To amma yanzu wai ita ce take cewa, ko ba gane ba, har da shi ministan wuta, kamar yadda na faɗa maka, karnukan farauta suke daddasa a waɗannan wuraren. Ka gane, a tattalin arzikin ka yadda za a kasara ka. Kuma sun san Najeriya duk ran da ta numfasa, ka gane, to ta fa hau wannan turba ta ci gaba. Saboda haka yanzu na faɗa maka duk abin da ka sani wanda yanzu duk tsare-tsaren su ya tsaya ta mai ta mu abin da ake cewa internal strife, wato za ga daula in ta kai daula abin da yake rusa ta shine watin fitintunu na cikin gida, yanzu wanda IMF da World Bank suka riga suka kunna mana.
Kwamar Bello Basi Fagge, ka ji shawarar da asusun bayar da lamuni ya ba gwamnatin tarayya cewa ta gaggauta cire tallafin mai da tallafin wutar lantarki domin sun yi tsada ƙwarai da gaske, su suke ƙasar tattalin arzikin Najeriya.
Wato Muzammil, a lokuta da dama ni ban fiya kallon irin wannan umarnin kai tsaye daga wajensu ba, kamar yadda yanzu babban yaya ya gama gaya maka cewa akwai karnukan farautarsu da suke dasawa waɗanda suke bin abin da suke so. Wannan na fi kallon sa da gazawar shugabanni, ba wai gazawar waɗancan mutane ba. Shi yasa ka ji a lokuta da dama ni ban fiya kafa misali da irin waɗannan IMF da sauransu kan cewa su ne suke da laifi wajen gurɓata yanayin da yake faruwa a Najeriya ko kuma matsar gyaɗa da ake yi wa talaka. Kai tsaye ina nuna wa shugabanni yatsa ne, saboda babu wani mutum mai hankali da za a zo a same shi a ci ka rage ci da ɗanka ko ka daina masa sutura ko ka daina biya masa kuɗin makaranta ya yadda cewa gina shi ake. Kaga wannan ya saba da aikin hankali, ya saba da daidai. Saboda haka duk mutumin da aka ziga shi ya kashe gidansa, magana ka ce wanda ya ziga shi shine mai laifi bata taso ba. A'a, shi da ya je ya aikata wannan abun shine yake da laifi. Saboda haka ni IMF da sauransu ba su da laifi kwata-kwata a wajena. Na fi ba wa shugabanni.
Honorable ya ce ba daidai ba ne abin da suke.
A'a, ka gane wani abu, wato duk lokacin da aka ziga mutum aka ce ya daina ci da ɗansa kuma ya daina, ɗan ya zo ya samu matsala har ya iya mutuwa ko wani abu, ai bai kamata ka kalli mutumin da ya ce ya daina ci da ɗansa ka ba shi laifi ba. Ka kalli shi mutumin da ya daina ci da ɗansa domin ya fi kowa sanin ciwon ɗansa. Ka gane ko? Kamata yi ya fi wani mahaukacin da zai ziga shi ya ce je ka kai abu kaza. Ba Najeriya kaɗai ba ce take cin bashi ko ta fara cin bashi, akwai ƙasashe na duniya da dama. Amma da yake akwai shugabanci da shugabanni a cikin ƙasar Mozambique, tsayawa suke su bi hanyoyin da za su kare mutuncinsu da mutuncin ƙasar. Ka gane ko? Yanzu in ka kalli ɗan Najeriya gabaki ɗaya, magana ake ta cewa mu miliyan 300 da wani abu mun zama bayi. Ai bauta ake yi, bauta ce a zahiri. Ana fito da hanyoyi da za a tatse mu, a haɗa kai da waɗansu da ake ce musu masana tattalin arziki, 'yan uwan waɗancan 'yan jari hujja. Kullum maganar su shine a cire tallafi, a ƙara haraji, a karya darajar kuɗin ƙasa. Waɗannan abubuwan shi yake kashe ƙasa. Ka gane ko? Babu wata ƙasa a duniya da za a ce wai ba ta ba da tallafi akan harkokin da ya shafi rayuwar ɗan ƙasa. Ai shine amfanin gwamnati. Ana gwamnati ne domin ta shiga ta samar da daidaito yadda talakan ƙasa zai samu sauƙi da salama a cikin rayuwarsa. In har ana gwamnati domin a sakarwa da talakan ƙasar, a sake shi ga kuraye 'yan jari hujja su dama dama da shi su cinye shi, to ai aikin gwamnati bai da amfani kenan. Duk ƙasar da ka sani a duniya, Mozambique, tana regulating abubuwa, tana tallafawa, gwamnati tana sa ido akan yadda ɗan ƙasar ta zai samu daidaito. Amma ni babu abin da yake mun ciwo da takaici, Muzammil, wai kaga mutum mai ilimi wai ya zo yana magana cewa Wai cire tallafi shine ci gaba, wai ƙara haraji shine ci gaba, wai rufe boda shine ci gaba. Muzammil, duk irin waɗannan mutanen ba za ka taɓa jin sun nuna wa gwamnati yatsa akan cewa ku daina kashe kuɗin al'umma a daidai lokacin da suke cikin musifa da wahala. Ba za ka taɓa jin sun ba wa gwamnati shawara cewa a daidai lokacin da ƙasashen da baki kai ki ba suna iya tace man fetur a cikin ƙasarsu su ci da 'yan ƙasarsu domin 'yan ƙasarsu su samu sauƙi, a ce ku ba kwa iyawa. A kullum maganarsu shine ya za a yi talaka ya zama saniyar tatsa. Ka gane ko? Irin waɗannan abu idan ma na ji mai hankali yana kafa misali da irin waɗancan karnakan farautar turawan, Muzammil, shi karan kansa talakan ina ɗaukansa kamar bai san abin da yake ba.
Amma su irin wannan hukumomi sun fi ka sanin tattalin arziki ake sare, don haka dan sun baka shawara ana ganin akwai hikima a ciki.
Ha to ai me isa ba sa yin abin irin a ƙasashen su? Ai ba sa yi. Har yanzu ka je America da sauran ƙasashe ka gani suna subsidizing production.
Suna ba da tallafi.
Abubuwa suna subsidizing production. Ingila da sauransu, musamman a harkar lafiya. Ingila Harkar, ka gane ko?
Harkar noma.
Ka gane ko?
Ko ina ma suna saka tallafi.
Ai rashin hankali ne, Muzammil, mutum ya zo ya kula da 'ya'yansa, ya ci da su, ya sha da su, ya ba su sutura, ya musu komai, sannan in zo in kalli makoci na in ce bai kamata ka rinka ci da su kana ba su sutura ba, kana kula da lafiyar su, ka sake su kawai kana ilmantar da su. Abu ne wanda ya saba da hankali, ya saba da daidai. Ka je ƙasashen su ka gani, Muzammil, rayuwarsu ba za ka taɓa haɗa ta da tamu ba. Haraji da ake karɓa a ƙasashen su ana amfani da shi ne a taimaki talakan ƙasa. Sata a ƙasashen su laifi ce, amma irin ƙasashen mu ba laifi ba ne in dai kai ɗan gata ne, ya danganta ga gatanka.
Akwai dokoki da suke aiki.
A'a, ka gane wani abu, wayannan dokoki da kake gani, ka gane ko, gurɓacewar shugabanni ya sa dokokin Najeriya matattu ne, ba sa aiki, ba sa aiki, suna aiki ne kawai akan talakan ƙasa, amma ba sa aiki. A ni abin da nake gani, idan ba a bi a hankali ba, irin wayannan abubuwan sun yi yawa, kuma babu inda illa take, Muzammil, da ake samun waɗansu malamai. Wannan ce ta kawo mu gabar da na ji wani malami yana yaba wa gwamnatin Tinubu akan cire tallafin man fetur, akan wai wannan tsarin kuɗin tallafin 'yan makaranta da sauransu, wai yana ziga abun ma yana cewa wai tallafin an ba da wai sai lokacin da ka samu aiki zaka biya. Kaga ma bai duba dokar ba, barisa. Ka gane ko? Kawai mutane ne suke zuwa su ɗauko abu da ka dokar ba a ce sai ka samu aiki zaka biya ba, amma kawai saboda azarbaɓɓen kare gwamnati a matsayinka na malami a daidai lokacin da mutane suke cikin musifa, babu wani mai imani mai tsoron Allah wanda yake tunanin zai mutu ya je tadda Allah, Muzammil, a daidai wannan lokacin ya zo yana yaba wa gwamnati akan yanayin da ake ciki, yana cewa wai akwai gaba mai kyau. Babu tsoron Allah a cikin waɗannan abubuwan. Mambarin malami ya gane cewa ba kallon kansa zai rinka yi ba, ba wanda ya hana malami siyasa, zai yi ra'ayinsa na siyasa da sauransu, Muzammil, amma rigar da take jikinsa ya kamata ya ga kimata, ya ga darajar ta, ya bambanta kansa da 'yan jagaliya da
Ba zai iya ganin abin da gwamnati na alheri ya faɗa ba.
Gane wani abu, Ai kamar yadda na gaya ma, ba wani mai hankali da zai kalli wannan tafiyar wai ya zo yana cewa wai daidai ake yi.
Tunda tunani ya bambanta.
A daidai lokacin da mutane kai duk mutum mai bibiyar mutane ka zo ana wannan yanayin kana gaya wa mutane cewa wai gyara ake, wai akwai ci gaba, akwai abubuwa na ci gaba da aka zo da shi, wai yaƙi da cin hanci da rashawa, ana ɗauko dukiyoyin mutane da sauransu. Ya manta cewa wannan gwamnatin ake ɗauko mutanen da ake zargi da satar dukiyar al'umma a fasa appointment, duk gasu nan a cikin gwamnati, waɗansu ma suna kotu ana musu shari'a, zargin ya balaga, duk gwamnatin ta ba su appointment. Tsarin da yake magana na cin hanci, yaƙi da cin hanci da rashawa, irin wannan tsarin ne na Zaɓi Sonka irin na shugaba Muhammadu Buhari wanda aka yi a baya.
Kamar me aka yi tsarin Zaɓi Sonka?
Tsarin Zaɓi Sonka, in ba a son ka a bincike ka, in ana son ka a janyo ka cikin gwamnati a baka appointment, shi ne ake yi. Ka gane ko? Babu wani bambanci a ciki. Mu abin da muke gani karya darajar ilimi da malinta ce a ce malami ya tsinci kansa a cikin irin wannan layin, Mozambique. Malami tsoron Allah aka san shi da shi. Malami maganarsa tana da tasiri. Yana da kyau su rinka gane martaba da kima da ƙarfin kujerar da suke kai. Duk kwaɗayinka a wannan lokacin ka haɗiye kwaɗayinka inda kana da imani da tsoron Allah a halin da mutane suke ciki, Mozambique. Ya kamata mu kalli irin waɗannan abubuwan. Irin ɓannar da aka yi a baya aka rinka ziga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari daga cikin abin da yasa nake wannan maganar. Maganar malami tana da tasiri. Su gane irin wannan ba daidai ba ne, irin waɗannan abubuwan suna faruwa, Mozambique. Irin maganganun su shi ya illata mu a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Akwai ire-iren su a daidai lokacin da aka buga gangar fadawa wannan ramin, ire-iren su suka fito suna munna cewa Buhari gyara ya zo da shi, daidai yake. Ga su nan muna ganin su, waɗansu su ɗaiɗaiku saboda gwamnatin Tinubu ba ta tafiya da su, su ma yanzu sun zo suna suka. A wancan lokacin da aka fara dasa wancan sharrin, akwai wani malami a nan a Kano mun san shi, da kansa yake cewa shi bai taɓa ganin mutumin kirki irin Buhari ba, bai taɓa gani ba.
A to gwamnati ba ta tafiya ba yana nufin wani ba mutumin kirki ba ne, comrade. Ka gane akwai bambanci.
Ina zuwa. Duk abin da yake sukan wannan gwamnatin ta Tinubu akai, karya darajar naira, hali da ake ciki, an fara dasa wannan a zamanin Buhari. A daidai lokacin da aka fara shuka wannan sharrin, a daidai lokacin muka ga ire-iren su suna yaban gwamnati cewa daidai take yi. A daidai lokacin.
Suke yabon shugaban gwamnatin cewa ba su taɓa ganin mai gaskiya irinsa ba. Saboda haka irin wa'annan maganganun, Muzammil, su suka kawo mu ga wannan gabar. Ka gane ko? Su suka kawo mu ga wannan gabar. Ya kamata su gane suna da daraja, suna da kima, suna da mutunci. Maganar su a musamman mu a irin ɓangaren mu, Muzammil, ka gane ko, ana girmama ilimi da malinta. Su gane rigar da suke kai riga ce ta fita gwamna, ta fita shugaban kasa, ta fita kowa. To saboda haka kalaman su ya bambanta da kalaman yan jagaliya. Ka gane ko? Idan malami zai irin wannan, ina ganin shawara ce ya ajiye rigar ilimin, ya ajiye ta a gefe, ya zo ya yi siyasar sa zuriya. Wannan shine daidai. Amma a zo a cikin harkar ilimi, Muzammil, a zo ana yin irin waɗannan abubuwa, ba daidai ba ne. Babu laifi malami ya gaban na ya zo ya bayani abin da ake na ɓanna ba daidai ba ne, kaza kaza, a gyara abin da aka sani kenan. Ai akwai malaman da suke irin waɗannan abubuwa. Mun san malaman da suna da ɓangare na siyasa, mun sani, amma duk inda suka gaban na za su zo mambarin ilimi su zo su yi magana ta gaskiya tsakani da Allah. Mun san irin waɗannan malaman. Ana cikin musifar da ba daidai ba ne mu rinka samun malamai su zama kamar 'yan jagaliyar siyasa, Muzammil. Ka gane ko? Mu a ɓangaren mu malami ya fi kowa. To saboda haka ba za mu zuba ido harka ta lalace ba.
Allah ya kyauta. Barista, ka ji batun da ake na asusun lamuni na IMF ne yake ba wa gwamnatin tarayya shawara cewa tallafin mai da gwamnatin ma ta ce ta cire tuntuni, ya ƙara kuma da tallafin wutar lantarki, suna ba gwamnatin tarayya ta gaggauta cire su domin suna da tsada.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wato ga ƙasashe masu tasowa wanda har Najeriya tana ciki, a wannan ƙarnin da muke ciki, babu wani ɗan adam ko ƙungiya ko hukuma da take cutar da ƙasashe masu tasowa, take cutar da talaka da al'ummar wannan ƙasashen kamar wannan hukuma guda biyu.
Kamar yadda honorable ya faɗa.
Eh, da World Bank da IMF. Amma da World Bank, bankin duniya, da hukumar ba da lamuni ta duniya, ba wai da kansu suke zuwa su kama ƙasa da kokawa su turmutsa ta cikin talauci da kaka na kayi ba. A'a, suna amfani ne da gurɓatattun shugabanni. Ka gane ko? Gurɓatattu, marasa kishi, masu cin amanar ƙasarsu. Haka suke yi, ba wai a Najeriya ba, duk duniya. Mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ka fuskanta ko? Akwai editorial ɗin da jaridar Punch ta yi.
Wani rubutu na shafin jarida na editor na Punch.
Wanda edita yi ba. Tun ina gaya ma shekara ta 2016, sannan bai fi shekara ɗaya ko bai kai shekara ɗaya a gadon mulki ba. Akwai ƙungiyar retired Perm Secs da suka je suka kai wa Buhari ziyara. A lokacin suke ƙoƙarin su jawo hankalinsa yadda da sake karya darajar naira, wanda ita wannan bankin ba da lamuni i ba wa shugaba Buhari shawara. A wancan lokacin farkon shigowa sa gwamnati, ina ga last week ma sai da ne magana akan wannan gabar. Ice fafur ba zai ba.
Shi Buhari.
Buhari a wancan
Su ƙungiyar bashi shawara suke ya karɓi shawarar da ake bashi.
ya karɓi Shawarar da IMF, Eh, cewa in aka rusa naira, wannan zai ba da dama masana'antu su yawa a Najeriya, production kayanmu da za mu dinga kera a gida yawa.
Ya rusa naira.
Sai Buhari ya ce ba zai ba. Ice dalilinsa da ba zai yi ba shine lokacin da yana mulkin soja, ka gane, 1985, wannan shawarar aka zo aka bashi, ka karya darajar kuɗin ƙasarka, sai ice ba zai ba. Ice sakamakon haka aka yi masa juyin mulki. Ice kuma abun mamaki, gwamnatin da ta gaje shi ta Babangida tana zuwa, ita duk wannan sharɗan karya darajar naira a nan aka fara yi. Ka fuskanta ko? Kuma honorable, yana daga cikin allegations ɗin da aka yi a kansu General Mamman Batsa, cewa meeting ɗin juyin mulki da aka zargi sun yi, sun tattauna. Ka san ba wai makamai suka ɗauko suka ce za su kifar da gwamnati ba, a'a, zargi ne cewa suna plan. To plan ɗin da ake cewa sun yi, ka gane ko, shine sun fara tattauna maganar cewa su fa ba sa jin daɗin federal government ta karya darajar naira ta shiga mu'amalarta da IMF. To daga lokacin Babangida aka fara sa wannan halin da ake ciki yanzu. Ga duk wanda iraye a wancan lokacin, an san lokacin da a kasuwa ake samun farashi biyu, farashin safe daban, na dare daban. An yi yunwa shigan irin wannan da ikai jallin da har wani abinci ne i fito, wai shinkawa, shi ba dawa ba, shi ba gero ba. To wannan IMF, ka gane ko, mu disaster ce ga ƙasashe masu tasowa.
Annoba kenan.
Kuma ba kowa ba ne i faɗa. Akwai John Perkins a wanda i wannan littafin New Confession of Economic Hitman. Shi agent ne na waɗannan bankuna da su ake haɗa kai wajen karya tattalin arzikin ƙasashen masu tasowa. Ice yana jin tausayin shugabanni abokanansa na ƙasashe masu tasowa da suka ƙi yadda a ci amanar ƙasarsu da su, wanda an kashe su yanzu, wasu ba sa nan, wasu an yi musu juyin mulki. Kuma ba komai ake yi ba in an haɗa kai da irin gurɓatattun shugabannin da i wuce a baka baki ka je ka yi gyaran airport, ka je ka yi tituna, ka je ka yi rail line na jirgin ƙasa da shauransu. Aiki da cutarwa da zai yi wa al'umma ba za ka iya lissafa shi ba. To idan ka tsaya ka kalla, ka fuskanta ko a wannan gabar na gaya ma kwanakin baya, Kamala Harris, mataimakiyar shugaban Amurka, ta yabi Tinubu akan mataki biyu da ya ɗauka, shine na janye tallafin man fetur da kuma na barin market forces, kasuwa ta tantance farashin dala. To IMF a wannan karan ma, kamar inda jaridar Guardian ta rawaito, sun kare wa Tinubu wannan yaban akan wannan matakin da yi. Kuma ba matakin da Tinubu ya ɗauka i cutar da 'yan Najeriya kamar wannan matakin. Ba matakin da aka ɗauka ɗan Najeriya gaba ɗaya drastically rayuwarsa ta canja for the worst. Rayuwar ɗan Najeriya ta zamanto kamar mota ce da take gaba ka sa mata reverse gear, kamar wannan janye tallafin man fetur, karya darajar naira. To shi isa akwai wani profesa Abdulgani Ajaye, ka gane ko, da jaridar Solas Base ta hira da shi. Profesa ne na economy a jami'ar Ilorin. Ka fuskanta ko, shi ma abin da yake abin tambayar ita gwamnati, ina hankali a wannan abin? Kankan an riƙe dala. Ice gashi mu fa mu'amalar 'yan Najeriya, ka fuskanta ko, don mu da China ne, abin da ɗan Najeriya suke siyowa a waje 70% daga China ne. To ina hankali ka ce sai ka canjo dala?
Kuɗin Amerika.
Sannan kuma ka je ka canji kuɗin China, ka je ka abun nan.
Kai sayayya.
Gashi China ɗin nan ta yadda mu yi mu'amala da kuɗinmu da kuɗinsu, amma saboda ba sauƙi ake so talaka ba.
A saboda su da faɗa maka shugabanni sun zama karnukan farautar waɗancan IMF da World Bank. Ka san baki ɗaya lafiyar su tana hannunsu.
Haka bayya lafiya tana hannun Allah wannan.
A'a, a can suke zuwa neman lafiya. Muhammadu Buhari shekara 8 ɗinsa Ingila yake zuwa. Bola Tinubu Ingila yake zuwa, ya koma France. Kar ka manta na faɗa maka rayuwarsu, abinda suke baki ɗaya da su da ta 'ya'yansu duk suna da doziyan nan. Ina faɗa maka numfashi in kai suna kallon ka. Saboda haka kai da ka miƙa musu ragamar rayuwarka, saboda haka duk busar da suka yi, ka gane, duk kiɗan da suka buga, sai ka yi irin wannan rawar da suke so ka taka. Because ka riga ka gane ka sarayar da 'yancinka, ka sayar da rayuwarka, ka miƙa waɗannan ƙasashen Turai misali da America. Kamar yadda ka ji barista yana faɗa wannan yaban da Kamala Harris ta yi, haka shi ma ya sunansa Ronald Reagan, ka gane, da Margaret Thatcher a lokacin da Babangida ya fara implementing SAP, shi ma haka dinga zuga mushi wannan Yaban da sauransu.
Yaban.
Da kuma da ya rusa akwai tsarin tattalin arziki wanda muka taho da shi tun lokacin Sardauna, shine 5 year development plan. Duk wannan dan ci gaban da ka sani an samu a ɗan Najeriya, to wannan tsarin aka taho da shi. Ba wanda ya abandon din wannan tsarin shine General Babangida. Ba wanda ya dawo da ƙasar cikin tsari na faɗa maka da hayyacinta na tattalin arziki shine General Sani Abacha. Shine ya fito da Vision 2010, ka gane, da tsaye da karya darajar naira, na bai yarda da privatization ba, kuma ya jingina waɗannan tsare-tsaren tattalin arziki na IMF da World Bank, ka gane. To shine dalilin shi ma sanadiyar da aka aika shi lahira.
To shi ne nake gaya ma, shi wannan Profesa Abdulgafar Ajaya abinda yake magana, a sa'ili ɗaya kusan Kenya da Najeriya suka janye tallafin man fetur. Amma kan ka ce me wannan zanga-zanga ta ɓarke ko ina a Kenya, kuma wannan isa shugaban ƙasar Kenya ije i taɓa alli da ƙasar Saudi Arabia. To me zai hana mu yi ciniki mu da ku na man fetur, ku dinga karɓar kuɗin mu daidai da kuɗin ƙasar ku? Mun kuna sayan mana da mai ba dala, a cire dala daga cikin mu'amala. Ka fuskanta ko?
Kuma suna yi har yanzu?
Abin da suke kenan komai.
To me yasa Najeriya ba za ta yi haka ba?
Saboda ba a san talaka iji daɗi, so ake talaka ito zarta. Wani shugaba ne mai hankali, wani bature zai baka shawara ka janye tallafin ilimi a ƙasar ka, ka janye, ka janye tallafin noma a ƙasar ka, ka janye, ka janye tallafin lafiya a ƙasar ka, ka janye, ka janye tallafin da kake ba wa talakanka na man fetur, ka janye, a ce ka janye tallafin wutar lantarki, ka janye. Wani shugaba mai hankali ne yake haka?
To IMF ɗin, asusun ya ce gwamnatin Najeriya ta ƙarƙashin ƙasa ta sake dawo da tallafin.
Ta ina? Kai ka ji shi, ni na ji shi. In ma sun ce sun dawo, ni a waje na gaskiya ba gaskiya suke faɗa ba, yaudara ce.
A barista, inda za su yi devaluating naira, ai zai shigo, tunda man nan an ce da dala ake zuwa a siyo shi. Ai haka lissafin yake. Na gaya maka a teburin nan cewa man fetur indirectly, in ana so a ƙara ma kuɗin man fetur, kai tsaye za a karya darajar naira. Wannan tsarin na fita a siyo mai da dala waje shine ana karya darajar naira, to kuɗin ya ƙaru, saboda haka za a fake da subsidy. Ai wannan takun tun zamanin Buhari aka soma shi.
Shi ma dai?
Yes, tun zamanin Buhari. Man fetur aka ce an janye tallafin man fetur daga naira Zuwa 145. Daga baya Buhari ya zo ya karya darajar naira. Bayan an karya darajar naira, sai aka ƙara shigo da subsidy indirectly. Shi sa na gaya ma ɗan Najeriya, in dai akan wannan layin ne tafarkin da aka ɗora Najeriya daga 2015 har a naɗa ƙasa, ba za a daina masa magana tallafi ba. Mafaka ce da ake amfani da ita in ana so a masa tatsar gyaɗa, in ana so a kirɓe shi kamar sakwara, za a fito da shi kawai dar karya darajar naira za ka yi. Da ka karya darajar naira, da subsidy ya shigo.
Comrade, abin da nake faɗa yanzu, Yanzu ka gane mana, aiki da hankali ya fi aiki da agogo.
Ka gane?
Yanzu me ya rage wa ɗan Najeriya? Ba fa abin da ya rage mushi, because magana ake ta survival. Survival ɗin ma ba abin da kake nema.
Yadda za a tsira a rayu.
Yau ka samu tafin abinci, loma abinci, sorry, babu ita loma. Yanzu akwai wanda suke kwana su wuni, na rantse maka da Allah Muzammil, babu abinci. Akwai wanda suke kwana suke wuni. Saboda haka mutum ne fa, kamar yadda ka ji shi barista ya faɗa, kamar yadda ka ji kamar ya faɗa, ina ma aiki da hankali anan? Misali, duk ƙasar da ka sani so take ta samo wa ɗan ƙasar ta arziki da abin yi, ka gane, shine alfaharin kowace irin gwamnati. Yanzu duk wannan musifa da muka shiga na rashin tsaro, me ya jawo shi? Ai rashin abin yi ne. Kuma wannan rashin abin yin da kaga ya samu ƙasar nan da tsiyace da talauciya, duk waɗancan economic policies ɗin ne. Yanzu jiya nake ji, wallahi abin ya bani tausayi, ya sake firgita ni, ko ba gane ba, da duk kuma wanda na faɗa maka yake madafin iko, na rantsi mai da Allah zai koma ga Allah kuma zai tarar da abin da ya shuka. Yaro ne wai suka kashe yaro, ko a Hotoro ne ko a ina ne, dan shekara 14, suka yanka shi ta wuya, wai ta baya, wai har sun san wai su kidnapping, har sun san su yanka mutum ta wuya, ka gane? Aka kama su jiya. Yaron yake narrating, in ka ji misali narration din yaron yadda yake bayani, babu watan tausayi a cikin abin Wallahi da rashin imani.
A shekarunsa ya samu wani rashin tausayi.
To duk abin da ka sani, an idle mind is a devil workshop. Kamar wannan tsarin da suke so na faɗa maka shine abin da muke cewa imploding, ka gane, ƙasar ta cikin gida ta fara rushewa, saboda duk abin da ka sani wanda za a yi mata na tukutun gwila, ko ba gane ba, a rusa ta an yi. Bari in faɗa maka Mozambique, tun da Najeriya Allah ya halicci ƙasa Najeriya, ba a taɓa samun kuɗi irin 1999 ba zuwa yau da muke zancen nan da kai. Where are all these monies?
Kuma a lokacin aka bi talauci kenan za a ce.
Shi ne nake faɗa maka, babu ma komi. Yanzu ana bin ka over, na faɗa maka, 88 trillion. Yanzu ma ba mu san a yau da zancen da nake maka, ba mu san iyaka abin da ake bin mu ba. Yau kuma na faɗa maka fa, babu abin da yau Najeriya za ta ɗaga. Duk abin da ka sani, na faɗa maka, an riga an sai da su, an cefanar da su. Kuma inda ake bala'in wanda IMF ba taɓa magana ba a shekara 8, banda gwamnatocin baya, daga kan Obasanjo zuwa Yar'Adua zuwa Jonathan, akwai abin da ake ce waiver ta shigo da kayan A import duty, a ce kamfani an yafe An ɗaga maka kafa.
Ɗaga ƙafa. An ɗaga ma ƙafa.
Akwai alƙalima sahihai wanda wancan lauya ɗan Lagos ya kawo, ya sunan shi ne, human right lawyer ɗin nan?
Femi Falana.
Femi Falana. A shekara 8 ta Muhammadu Buhari akwai waɗansu tsiraru wanda aka yi musu waiver tiriliyan 60.
Tiriliyan 60.
Tiriliyan 60 a shekara Aka yafe musu kaya da suka shigo da ita kuma
Aka yafe musu? Nan kuma ana bin Najeriya tiriliyan 80.
Tiriliyan 80. Kuma ina faɗa maka Yawa, halin da take ciki.
Kuma bashin ne ya jefa Najeriya halin da take
Kuma ba wai kayan bane da ake musu waiver yake sakko ake ci. A misali, kayan ya kamata a sai da shi ₦3 ne a cikin ƙasa, amma ɗan ƙasa ke samun shi a kobo 50, kaga ya amfana. Amma IMF bata taɓa maganar, ko ba gane ba, wancan waiver ɗin da ake ba, because waɗannan 'yan jari hujja kullum kwashe dalar suke da abin da yake ƙasar, suna kai wa ƙasashen waje suna jibgiya. Misali nake faɗa maka, kar ka manta da zai tafi Buhari, akwai kamfani guda uku da aka yi musu suma waiver na haraji.
Lokacin Buhari?
Lokacin Buhari akwai BUA, akwai Dangote, akwai NNPC. 1.2 trillion Aka bar musu, wai za su yi titina.
Aka yafe musu.
Har yanzu a cikin su guda uku nan ba wanda ya titi kilomita 1 a ƙasa a yanzu.
Amma ba su yi a kudu ba inda suke aiki.
Babu. Ina faɗa maka babu har yanzu a ƙasa.
An ce
Misali nake faɗa maka, duk wai ba a ce a'a ai wannan ba. Kuma wutar lantarkin da suke faɗa, misali a wutar lantarkin da ake faɗan waɗannan cost ɗin, ka gane, an yi cost ɗin gas ɗinmu ne, kuma kayan mu ne fa gas ɗin nan. Kuma shi kage ana flaring shi ake kona a banza, shine ake cost ɗinsa a mai da shi in dollars, wai a ce akwai tallafi a ciki, wanda na faɗa maka babu tallafin, zero subsidy ne a wutar lantarki.
Barista.
To saboda haka zaka ga duk wani abu da za a ce ma wai gashi an zo da wani tsari da zumma za a kawo ɗan Najeriya sauƙi, wala a ce za a bashi abinci, wala a ce za a bashi taimakon kaza, duk ba tsari ne na gaskiya ba. Tsari na gaskiya, abu uku gwamnati za ta canja, rayuwar talaka ta canja for the better, shine kaga tallafin man fetur ɗin nan da aka ce an ƙara wa ɗan Najeriya, ka fuskanta, kuɗin man fetur an ƙara ma kuɗin mai da sunan tallafi. Yanzu akwai malamin mu Professor BA Haruna, akwai postin da na gani yayi ta Facebook account ɗinsa cewa wai tallafin nan da aka ce an janye wa 'yan Najeriya a wata 8, ina kuɗin yake?
Abinda
Kuɗin da aka ce, kuɗin tallafin da suka ce sun tara na wata 8 yana ina? Me aka yi da shi? Ina sama itaci, ƙasa itaci, ruwa ya shiga, ba wanda ya san inda ya shiga.
Shi ma yanzu tambayoyin da zaka je a Arise TV ake yi kenan. Misali, kuna cewa duk wata kuna samun over 1 trillion.
Duk wata.
Over 1 trillion, over 1 trillion, amma ina kuɗaɗen nan suke? In ka duba part of the money Ya kai wata 8.
Ya kai wata 8 da janyewa.
Waɗansu kuɗaɗen yanzu An baza su, ko ba gane ba, a tsakanin gwamnati tarayya da jihohi. Su kuma gwamnoni da gwamnati tarayya suna ta watanta da kuɗin nan. Is one of the, ka gane, effect ko kuma abin da ya sake kawo darajar ƙarshen darajar naira. An fito da kuɗin nan massively, an pumping naira into the economy. Gwamnoni kuma sun fito da kuɗin nan, ka gane, waɗansu sun ɗebi kuɗin nan sun ba da kwangilolin, ka gane, ana neman dalar nan, ka gane, ruwa a jallo. Ai monumental corruption, ko ba gane ba, bala'i na cin hanci da rashawa, ko ba gane ba, ba wai actual tsarin, ba wai actual tattalin arziki ba ne yake gudana dalar nan take karya, a ƙarya ne. Ina faɗa maka corruption ɗin da ka sani, cin hanci da rashawa, wanda gwamna zai fito da biliyan 5, biliyan 7, biliyan 10, biliyan 30, biliyan 20 ta naira ana neman dalar nan, ko ba gane ba, su je su yi mata akwati a gidansu kuma su kai ta ƙasashen waje, su tashi private jet su fita musu da kuɗaɗen.
To wallahi ni a fahimta ta abu uku za ka yi Najeriya ta gyaru. Kaga na ɗaya, wannan ƙara kuɗin man fetur ɗin da sunan an janye tallafi, ka dawo da farashin mai yadda yake. Na biyu, wannan dala da muka rungume ta, wanda sharri ce a gare mu. Kaga dai ya tabbata 70% cinikin da muke da China muke yi, wanda kaga kuma China nan a yanzu muna da yarjejeniya da mu da su cewa in mun je ƙasar su za mu yi amfani da naira daidai da kuɗin ƙasar su.
Yanzu ɗan kasuwa zai iya yin haka?
Har Har yau wannan tsarin, to ai kakan tsarin sai ka sa gwamnati a tsakiya.
Ko sai gwamnati ta tabbatar?
Alal misali, a nan zaka nuna kamfanin da zaka je kai siyayya, Central Bank ta tura kuɗin da kanan, ka fuskanta ko, kai zaka bayar da naira ka je a baka Yuan daidai da daidai.
Yuan.
In naira 1,000 ka bayar, a baka yuan 1,000. Amma gwamnatin tarayya da Central Bank of Nigeria da ike IMF ba ta so, World Bank ba ta so, an ki abar wannan tsarin ya yiwu. Sannan abu na uku, ka gane ko, ka dawo da mai inda ike, ka kori dala, ka shiga tsarin BRICS, ko kuma ka dinga kashe kuɗinka da irin ƙasashen nan su Saudiya da shauransu, ka fuskanta ko. Sannan abu na uku, wanda shine na ƙarshe, honorable, shine ko ta ina abinci zai shigo a Najeriya, kowace ƙofa ce ka buɗe ta. Wallahi idan kai haka komai sai ya dawo daidai. Amma da ike ba talakan ake so a taimaka ba, ka san kundin tsarin mulkin Najeriya a section 14 abin da yake cewa kula da security, kula da welfare, Walwalar ɗan Najeriya shine abu na farko da gwamnati ya kamata ta dosa a gaba.
Daɗi da walwala.
Amma mu duk abin da zai cutar da talaka, duk abin da zai sa talaka a cikin kaka na kayi, ka fuskanta, duk abin da zai faranta wa bature shi ake tunkara a cutar da talaka. Shi kuma bature da waɗannan kamfaninnika, World Bank, IMF, ka gane, America da ragowar Western powers, ba abin da suke so su gani sai talakan ƙasa mai tasowa ya shiga cikin tashin hankali da kaka na kayi. Saboda wannan, ka fuskanta ko, su yanzu idan fitina ta faru a Najeriya, ka fuskanta ko, to nan lokacin kasuwar samun su yayi, za a sai makami a wajen su, za su ba da wani makamin, za su so su ɗibi dukiyar al'umma kyauta.
Sauke.
Shi isa wani tsari da ake tunanin za a gayyato Faransawa, tunda wannan magana tana daddaba a ƙasa cewa za a gayyato su su zo su kawo security da makamancin haka. To mai girma shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, saboda ba sharrin da ifi da za wa al'umma a ce ka gayyato wata baturiyar ƙasa wadda ake tunanin ita take wa Najeriya makarkashiya, ka ce za ka kawo ta.
Wadda ma ana ta korarta daga
Ta fuskanta ko, wanda duk ƙasa mai hankali ko rata take yi, saboda ita ce mafi sharrin ƙasa a ce ta bakunce ka.
A yanzu haka Faransa?
To duk abin da ya zama mujiya wani yana korarsa, ai ka san sharri ne.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, hukumar EFCC ta gabatar da tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele gaban kotu bisa wani zargi da wata sabuwar tuhuma da aka yi masa cewa akwai wasu kuɗaɗe da aka fitar ta ofishinsa na gwamnan banki har dala miliyan 6 da dala 200,000, wai da sunan za a bawa masu sa ido a lokacin zaɓen nan da aka yi na kwana-kwanan nan wata 8 da suka wuce na shekarar 2023. Kuma kwatsam sai wani labarin ya ƙara fita lokacin da tsohon sakataren fadar gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya je gaban wata kotu zai ba da shaida akan wannan batu, sai ya ce ai takardar da aka fitar ma wajen fidda waɗancan kuɗi dala miliyan 6 za a bawa masu sa ido na ƙasashen waje wanda Emefiele ya fitar, ai takardar ma ba ma daga ofishin shugaban ƙasa ta fito ba. Saboda haka a taƙaice dai satar sa hannun shugaban ƙasa aka yi daga ofishin shi Emefiele gwamnan banki aka fidda wancan kuɗi.
Wato Muzammil, lokacin da na karanta wannan labarin na daɗe ina mamaki, kuma na bibiyi waɗanda suka yi ayyuka musamman a bankuna cewa ba wai shugaban ƙasa ba, yanzu ni ɗin nan ina da asusu a banki, wani zai iya zuwa ya saci signature ta kawai ya je fidda kuɗi. Yana da kyau idan za mu yi magana mu rinƙa auna ta a mizani na hankali da kuma daidai, kuma muna bibiyar menene yake faruwa akan abin da ake magana akai. Banki yana da ƙa'idoji, yana da hanyoyi da dama da yake bibiyar yadda za a fidda kuɗi, musamman a digital world ƙarni na 21. A zo a ce maka wai an saci Ta shugaban ƙasa. Ina ganin wannan abun yayi kama da wasan kwaikwayo. Bari in baka wani misali. Shi Emefiele ana zargin sa ne da cewa an fidda waɗannan kuɗaɗe ta hanyar da basu dace ba ko kuma ba a bi ka'idar doka ta fidda su ba. A daidai lokacin da shi kuma Boss Mustapha yake yunƙurin ba da kariya ko kuma tabbatar da nake ji a ciki ya zama prosecution witness ne. Shaida ne na waɗanda suke gurfanar da shi Emefiele a gaban kotu. Ya zo ya faɗi wannan magana. To ni dai gaskiya Muzammil, wannan maganar ta Boss Mustapha, ni ina ganin kamar wata gaba ce ta ita kanta hukumomin bincike da suka gurfanar da Emefiele su faɗaɗa bincike. Ba dalilin da zai sa a ce wai an fidda kuɗi da ya kai dala miliyan 6, dala miliyan 6.5, wanda ya kai wajen biliyan 10 a yanzu idan kana da su inci naira a lalacewa.
Miliyan 10,000.
10,000, miliyan 10,000. Sannan kuma a ce wai an kwafi siginature shugaban ƙasa single handedly an je an fidda wannan kuɗin. Ai kai ka san ba daidai bane. In dai haka ne da gaske, kamata ya ce duk daraktocin CBN waɗanda takarda take bi ta wajen su da a ba kame su. Kamata ya ce binciken ya ɗauko tun daga ofis ɗin chief of staff na shugaban ƙasa ya biyo zuwa ofis ɗin sakataren gwamnati, duk inda takarda za ta bi kafin kuɗi ya fita, kamata ya ce an bibi irin waɗannan abubuwan. Amma daga ƙarshe me aka yi? Waɗansu mutane guda biyu ne aka ce wai ana neman su, an sa Interpol ta kawo su. Ba Bane, mutum uku.
Mutum uku ne.
An wuce wannan maganar. Ni a iya fahimta ta, inda gwamnatin Tinubu za ta tsaya ta nutsi Muzammil, ta kwantar da hankalinka, ta taji tausayin 'yan Najeriya, ta tsaya ta binciki gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, bincike na yankan shakku tun daga kansa shugaba Muhammadu Buhari.
Hashi?
Ba shi ba dalilin da zai sa a ce waɗannan abubuwan wai suna faruwa bai sani ba. A'a, ba gaskiya ba.
Ba za a iya satar sa hannunka ba a sani ba.
A'a, ka gane wani abu, duk zargin da ake wa Emefiele, zargi ake masa na cewa ana fidda kuɗi ba a bisa ka'idar doka ba a ƙarƙashinsa. Wannan zargin shugaba Muhammadu Buhari ya san da waɗannan zarge-zargen akan Emefiele tun kafin ya kawo shi. Shin in ba dama so ake Emefiele ya zo ya wannan aikin a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ba, dan me shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauko shi ana masa wannan zargin tun a baya ya kawo shi gwamnati, aka yi tenuwar farko da shi, aka yi ta biyu da shi? Ka gane ko? Shi yasa na ce a faɗaɗa bincike, a faɗaɗa bincike. Wannan tsarin na a yi komai ba komai tsakanin tsaffin shugabanni a dakatar da shi daga kan shugaba Muhammadu Buhari, in dai ana tausayin 'yan Najeriya, ina tabbatar maka Muzammil, abu ne mawuyaci. In dai za a tsaya a bincike mai kyau, wannan kuɗi da ake bin na bashin Najeriya, in ba a same su gabaki ɗaya ba, to za a iya samun su kaso 80 zuwa 90 a wajen kabinan na shugaba Muhammadu Buhari, saboda kuɗi ne waɗanda ana zargin cewa ma suna nan, wannan tiriliyan Ka gane wani abu, kuɗi ne suna nan Muzammil.
Su 'yan sa idan ba basu ba.
Abubuwan da aka yi a zamanin Buhari abubuwa ne wanda hankali ba zai ɗauka ba, kuma matsalar gwamnatin Tinubu ba ta zo binciken irin abubuwan nan da gaske ba, sai ta saka siyasa, sai ta saka tsarin nan na Zaɓi Sonka a ƙarƙashin binciken, sai ya zama na Emefiele kawai aka riƙe. Abubuwa da ake zargi na badakala a ƙarƙashin gwamnatin Buhari ba magana Emefiele ba ne, magana ne in an samu shugaba mai kyau a dakatar da komai. Na gaya ma, tun daga kan Buhari ba magana bai sani ba, ban yadda ba, wallahi ban yadda ba.
Baka yadda ba.
Ai ka dube ni ka ce min wai shugaba bai sani ba, ya kamata a caje shi da sakaci da haɗin baki. Mutanen nan bai san ya suke ba? Ai ya sani, ya sani halin da Najeriya take ciki. Ina so ka gane cewa ran mutum miliyan 250 a Najeriya. To ba dalilin da zai sa a ce wai a masa alkunya, a masa alkunya a daidai lokacin da irin waɗannan abubuwan suke faruwa, kuma a jiyo kan talakan Najeriya ana masa matsan gyaɗa. Muzammil, an shiga musifa a ƙasar nan. In za a yi wa mutane adalci, wato bari in baka wani misali, inda gwamnatin Tinubu a farkon zuwanta ta yi abu biyu zuwa uku Muzammil, da talakan Najeriya ya mata kara, ya mata kawaici, kuma wallahi duk wannan musifar da yake ciki da ya kauda mata kai. A ce daga zuwanta bata ɗibi dukiya al'umma ana wadaƙa da su wajen siyan motoci da sauransu ba, da abubuwa na sharholiya na jin daɗi. A ce daga zuwanta Muzammil, duk wani abu da ka sani na badakala da wadaƙa ta tsaye da shi, sannan kuma ta tsaya ta zuzzurfan bincike a gwamnatin Buhari, wallahi da duk halin da talaka yake ciki a yanzu, ina tabbatar maka ɗan Najeriya yana da haƙuri, zai mata uzuri.
Ko da an yi wannan yadda ake tsadar dalar nan duk ba
Ina tabbatar maka wallahi wallahi ba za a yi ba. Ka gani? Ai tsare-tsare ne aka fara tun lokacin Buhari. Shi yasa ai a yanzu kake ganin duk waɗanda suke ƙoƙarin su ba Tinubu kariya su yi amfani da wannan mummunar cutar da suke fama da ita ta ganin talaka a cikin masifa, idan suka zo wanke Tinubu sai su soki Buhari. Ni kuma ban ga wani policy na Buhari wanda Tinubu bai ɗauka yana amfani da shi ba, ban gan shi ba.
Kowanne ya ɗauka.
Kowanne in ka tsaya ka kalle shi, ka gani? Kowanne in ka tsaya ka kalle shi. Policy ɗin Buhari uku ne: karya darajar naira, ƙara haraji, ka gane ko?
Da kuma ciwo bashi.
Da kuma ciwo bashi. Wanne ne Tinubu bai ba? Idan ka da karya darajar naira ya fi Buhari.
Idan ka dawo magana ciwo bashi, ya fi Buhari. Idan ka dawo Daga farawa mana, ka gane ko?
Daga farawa?
Idan ka dawo maganar matsar gyaɗa da ake yi wa talaka, ya fi Buhari. Ka gane ko? Shi yasa na gaya ma, ba wani mutum ko wane ne shi, duk wani masanin tattalin arziki da zai zo yana cewa wai bai ga laifin Tinubu ba da sauransu, neman shiga ne da kuma jin daɗi da yake. Duk manufofin jari hujja da yake buƙata a yi akan talaka, Tinubu ya cika shi a ƙasa da shekara ɗaya. Ka gane ko? Amma ba dalilin da zai sa wai ka zo ka yabi Tinubu ka soki Buhari. Ba wani abu guda ɗaya da gwamnatin Tinubu ta ɗora akan Buhari ba. Saboda haka mutanen nan a tsaya a bincike su. An yi abubuwa, Muzammil, a zamanin Buhari waɗanda ake zargi da waɗannan abubuwan suna nan suna yawon su, ba wanda aka taɓa. Waɗansu sun je sun ɗauko jirgi na bogi bayan an kashe biliyoyin kuɗaɗe aka zo aka kawo al'ummar Najeriya. An yaudari mutane, ana ayyuka iri-iri waɗanda daga baya aka gano ƙarya ne, kuma ana zargin an fidda kuɗaɗe a ƙarƙashin ayyukan nan, Muzammil. Wane da wane ya saci kaza. Wallahi Muzammil, ina tabbatar maka inda an so halin da talaka yake ciki ya fita, ba wanda Allah ya ba wa damar da zai fidda irin Tinubu. Al'ummar Najeriya, wallahi Muzammil, in banda gwamnatin Tinubu ta zo da sarrai, ina tabbatar maka ko da talakawa ba su yi mata uzuri ba, manazarta da masu fashin baki irin mu akan tebura za a rinka mata uzurin cewa ya kamata a yi mata uzuri saboda ta sauka daga kan layin Buhari.
Allah ya kyauta.
Amma akan layin ake, kuma wannan layin, Muzammil, wannan layin ba zai taba kai mu tudun mun tsira ba. Wannan layin ba zai taba haifar da ɗa mai ido ba.
Allah ya kyauta. Honorable, ya ka kalli wannan satar sa hannu da aka zargi an yi a ofishin Emefiele, an cire kuɗi dala miliyan 6 fa.
To ai wannan To ai wannan ƙananan kuɗi ne a satar da aka yi a gwamnatin Muhammadu Buhari, me $6 million.
Za a ba wa 'yan sa idon zaɓe. To.
Abinda na faɗa maka aka ɗiba kaɗai a CBN, 27 trillion.
A CBN.
A CBN.
A lokacin Buhari?
A lokacin Buhari. Abinda aka iya accounting for, shi Jim Obazee wanda ya gano waccan badakalar, shine trillion 4. Trillion 23 ba san inda suke ba. Yanzu in ka ɗauko alƙalamin bashin da aka ce foreign loans, ko ba gane ba, aka ce a fito da su a nuna maka aikin a ƙasa, zero zaka gani, babu none.
Bashin nawa kuma?
Bashi in ka hada da na gida da na waje, ya ci bashi ya kai na over wurin 60 trillion.
Triliyan 60.
Yes, To ai misali ai ya tarar da 12.
Can ga triliyan 20.
To in ka duba domestic loans da foreign loans haka, babu one single project wanda zaka duba inda za ka ɗauko a zazzaga. Saboda haka me wannan, su waɗannan wanda suka yi wannan badakalar, ko ba gane ba, kamar yadda na faɗa maka, bango ne ya daddare, ka gane? Su ma abin da suke cewa bari gafiya ta tsira da bakinki, saboda yaran nan da suke office SGF sun ga abin da ake kullun yoma ilalla, shi sa suka samu abin da ake cewa guts, suka samu ƙarin gwiwa, suka samu courage, suka ce bari mu yi wannan memo din zuwa CBN.
Ƙwarin gwiwa.
Saboda kuma abu ne da ake yin shi order of the day. Ya kamata a ce $6 million ko da $10,000 ne, CBN governor ya referring back to SF, ya referring back to secretary.
Wato idan shi gwamnan banki ya ga irin wannan takarda, ya koma sakataren gwamnati ya ce ga abin da shugaban kasa ya rubuta.
Course mana. Yau ga abin da shugaban kasa Yau ka sake neman confirmation.
Ya sake neman tabbaci. Bai ba.
Bai ba. Kuma wa za a danka kuɗin nan? Saboda a wani kaunin shi abin da jam'awa zai ce, ai ka san a video ma ya gansu ana fitar da kuɗin a cikin vault. Shi abin da a CCTV ya gansu.
Shi wa?
Shi Jim Obazee.
Bincike.
Mai bincike. Ka gane?
Saboda ya duba CCTV sai ga ana fita da kuɗin.
Ana fitar da waɗannan kuɗin a jaka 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 jaka. To kaga misali, ka gane, saboda haka na faɗa maka is the order of the day.
Ma abu ne da aka saba.
Yawa, saboda haka shi sa shi ba ruwansa, ko ba gane ba, shi daman waɗannan kuɗi ne Emefiele a wurinsa na kuɗin toilet paper ne, ka gane? Saboda haka ba wata tsaya ba ne, bai ma waye SSG ba, ya san abin da ake ta yi da ko su kawo naira, ko ba gane ba, zunzurutunta, ko su kawo dala zunzurutunta, ko su kawo euro zunzurutun, duk irin currency din da ake so a kawo za a kawo, ko ba gane ba, a kai presidency din, a kai SG office, abin da za a yi da su. Saboda haka wannan na faɗa maka, in za a zurfa bincike, wannan one in a million ne abin da ya faru, one in a million, ka gane? Ɗaya ne a cikin million abubuwan da aka yi lokacin Muhammadu Buhari. Ina faɗa maka, shi Muhammadu Buhari da makarrabansu, na rantse maka da Allah, duk musibar da kaga mun shiga, na rantse maka da wanda raina yake hannunsa, Buhari ne jefa mu, saboda abin da yake tarar tiriliyan 12, tiriliyan 12 ɗin nan, yanzu kuɗin ruwa da muka biya daga lokacin Buhari zuwa yau, mun biya kuɗin ruwa kai tiriliyan 40.
Ya haura rabin bashin da aka ci.
A da ake tiriliyan 40 mun biya kuɗin ruwa kai wannan kuɗin ruwa, interest.
Haula wala quwwata.
To can you imagine, kai da ake binka tiriliyan 12, wanda na faɗa maka da ya zo da kyakkyawan niyya da kuma kishin ƙasan, kuma ya samu taimaka, ba maciya amana da suka zagaye shi ba da shi da su, da rantse maka da Allah, a shekara first 10 year ɗinsa, shekara 4, mun fita daga bashi. Magana ake kawai ta ci gaban ƙasa. Amma kamar yanzu kana jefa wani basifa da bala'i, yanzu maka zancen shine maganar a zo a ƙara maka kuɗin wuta. Kamar yadda nake faɗa maka, ni wutan nawa ma na faɗa maka naira 70 nake biya, ban san barista Duk kilo ɗaya.
Duk kilo ɗaya. In ka hada a wata nawa kake biya kenan?
Ina biyan wurin 30,000, 40,000.
La haula wala quwwata.
Ko ba gane ba? Kuma I don't get that income, ba wanda yake samun ta, ka gane? Saboda kamar wani mai hankali ne, ka gane, wanda aka kawo shi ya MD na TCN, wani daga African Development Bank, wani Guru Muhammad, ya ce ku kuna cewa a ƙara kuɗin wuta, a ƙara kuɗin wuta, a ƙara kuɗin wuta. Ya ce to ku discos, ko ba gane ba, a ce naira 20 20, ba ma magana wutar ba yake. Na farko a ɗauke ta naira 20 20.
Ya ce kun kasa tara naira 20 20 ba, kun kasa karɓa a wurin consumer, to yanzu sai aka mai da wuta naira 40, shine za ku iya karɓar naira 40.
Wato mutumin da ya kasa baka naira 10, ka ce baka 50.
Yau to Ya kamar yanzu ni ne ina biyan 60 ko 70, sorry, yanzu ka ce in biya naira 150, ina zan same ta? Kuma income ɗina bai karu ba.
Sai ka koma solar honorable.
Magana ake A'a, magana ake ta, to ai baka da kuɗin solar ɗin, because ina faɗa maka abu guda uku ne. Akwai talauci, ka gama talauci, Muzammil. Akwai fatara, ka gama fatara. Yanzu duk ɗan Najeriya a cikin tsiyaki, ka gane?
Subhanallah.
Shine kake ji ana ce mishi impoverished, yanzu a cikin wannan bala'in yake. To yanzu kana tunanin wai bari ka kara kawo mishi, kamar matar shugaban kasa ce take wannan wai bayani abun kunya, take cewa wai wannan subsidy din da aka cire, wai ƴaƴanmu ne da jikoki, wai shine za su ji daɗin cire wannan tallafin. To can you imagine, kai uban da kake rayuwar da ɗan ka haifi ɗan, kai ka mutu, ko ba gane ba, ka mutu yana tatata, ka ba gane ba, ka faɗa ya zai To ka gane, to ya kamata masu mulki, ko ba gane ba, giyan mulki, ko ba gane ba, ta daina ɗiban su.
Ya za a yi rayu je ji daɗinsa? Allah ya sauke.
Saboda haka Boss Mustapha, ka gane, ya ce shi bai san wannan ba, forging din signature da Buhari da aka yi, akwai more, ka gane, questions than answer din da ake bayarwa. Saboda kuma a ce duk a wannan gwamnatin ta Muhammadu Buhari, a ce a'a, yau shi Emefiele, ko ba gane ba, duk da na faɗa maka single handedly shi ya karya tattalin arzikin ƙasar nan, ko ba gane?
Shi kaɗai. Shi kaɗai.
Shi kadai. Amma ina ragowar ministoci na Muhammadu Buhari? Ina ragowar MDs, ina ragowar permanent secretary? Ina ragowar wanda aka ba su mukamai? Duk where are they? Ka gane, ina shi kansa mai gayya mai aiki, shi Muhammadu Buhari? Ya kamata a ya kamata a kamo shi, ko ba gane ba, a kafa musu No, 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 no.
Tunda shi ne ministan mai ma ko? A dai a yi tambayoyi dai ba a kama shi
Ai cin amana ƙasa ne. Rayuwar mutum, ina faɗa maka yanzu Mozambique, in ka ɗauki tun da aka dawo mulkin farar hula, ka ɗauki wanda suka karya mana tattalin arziki baki ɗaya, suka cinye kuɗin ƙasar nan, ba su fi mutum 25,000 ba. Ka ɗauke shi a ce duk shekara an canja ministoci, an yan majalisa ma, ka ɗauki baski ɗaya da yan majalisa da gwamnoni, ba su fi 25,000 ba. Da waɗancan, ka gane, wanda yanzu suke ta ƙara kuɗin siminti, ka gane, suke ta ƙara kuɗin siga, suke ta ƙara kuɗin shinkafa, ka gane, wanda duk dalar nan kana gani su aka dinga bawa, shine wannan ta musu diran miki a EFCC a headquarters su. Su ma they cannot account for dollars ɗin, tunda duk sun kwashe dukiyar sun kai wa iyayen gidan, sun aje musu turawa. Saboda haka abubuwa ne, ka gane, yadda ka ji kamar da faɗa da Tinubu, ka gane, shi ma da ya zo da kyakkyawan zato, ya tsaya, ka gane, ya saka ƙasa a gaba. Shekara ka wurin 75, me kake nema a duniya?
La hawla wala
Ba abin da kake nema. Ka tsaya, na faɗa maka, ka gina ƙasar ka. Yanzu ka ɗauki misali, kullum muna bada example da Rwanda. Misali ka koma Ethiopia ɗin nan, ka gane, misali ka koma irin su Algeria ɗin nan, ka koma ma irin wannan da ya zo yanzu ya gyara ƙasar sa Al-Sisi. Duk ƙasashe da yanzu a nahiyar Afirka da kake sha'awa ma ka je, ka gane, ka je ka gani.
Duk sun gyara gidajen.
Misali yanzu ko Ivory Coast ɗin nan, ka je ka ga yadda aka yi wannan African Cup of Nation. Can you imagine?
Sun gyara.
To amma yau fa duk Afirka, ina faɗa maka, babu wanda loma abinci take gagara sa irin ɗan Najeriya.
Allah ya sauke.
Saboda haka dala miliyan 6 su ba su ɗauke ta a bakin komi ba. Saboda haka na faɗa maka, za ka ga zancen 1 billion dollars ake, wani ya tafi da ita, 3 billion dollars ake. Kamar yanzu akwai sirikin Buhari din da shi ma ya cike jakasa da iska, ka gane, da shi da wani dan Uganda ma suka zo suka ci amana ƙasar.
Shi ma zargin sa ake
Of course, ya tafi da over 300 million US dollars.
Shi kuma.
Shi kuma, ina faɗa maka, ya ma gudu ya bar ƙasar. Akwai deputy governor 300.
Dala miliyan 300.
Akwai deputy governor.
Wannan dala miliyan 6 ake magana.
Akwai gwamna, deputy governor na Central Bank, wanda shi na faɗa maka daman, kamar yadda na faɗa maka, duk wanda suka yi gwamnatin Buhari suna da dual citizenship. Shi ya ce ma shi yanzu ba ɗan Najeriya bane, saboda haka shi ɗan wancan ƙasar ne.
Bayan ya
Kuma yau so the same irin bunch kuma yanzu ne a Central Bank.
Allah ya kyauta. Barista, me za ka karkare da shi batun satar sa hannun shugaban kasa Muhammadu Buhari aka kwashi dala miliyan 6?
To, ni a fahimta ta, wannan yana nuna ma highest level of, ka gane, carelessness na jagororin ƙasar.
Sakaci. Sakacin jagororin kasa.
Yes, a ce wai shugaban kasa signature sa ba ta da security. A kuma babban bankin Najeriya, inda nan ne kuma banda dukiyar kasa, duk wani national asset, abu mai daraja, hatta hukumar zaɓe nan take kai ajiyar kayan A ce a kasa tantance signature shugaban kasa a inda aka fi kamata a ce an sa tsantseni, a ce kuma wannan abin ya fito daga ofis ɗin sakataren gwamnatin tarayya.
Dukiyar ƙasa. Kadara ta ƙasa. Saboda amana.
Sakataren gwamnatin tarayya kuma bacin haka Shi sakataren gwamnatin tarayya, ni a wajena, ka gane, ai abun kunya ne a wajensa shi Boss Mustapha izo ya tsaya a matsayin shaida, izo ice wai daga ofis ɗina ta fito amma ban sani ba, kuma forging ɗin signature shugaban ƙasa akai.
Shi ma forging ɗinta aka kenan.
Wadda na kalli takardar, na ga wani statement da shugaban ƙasa yake cewa menene ɗin "my highest regard", ba haka ake ba. To, ni abin da nake gani, waɗannan abubuwan duk abubuwa ne da suke signifying ɗin cewa shugabanninmu ba da gaske suke ba. Sannan kuma wannan halin da ake ciki a Najeriya, ka san duk sanda wani aka haɗa kai da shi izo iwa al'umma zantuttuka na ƙarya, ba a zuwa ko ina Allah ike nuna maƙaryaci ne. Yanzu duk wasu masana tattalin arziki a Najeriya, yau da gobe ta tabbatar da ƙaryarsu, ƙaryar da suka dinga yi wa al'umma Cewa in an janye tallafin man fetur, in an janye wutar lantarki, in an karya naira, rayuwa za ta yi arha. Cewa tsirari ne suke moruwar cin tallafin man fetur. Duk talakan Najeriya, duk ɗan Najeriya, ka fuskanta ko, billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai ba a wannan ajin yake ba, ya shiga damuwa, ya shiga matsala sakamakon janye tallafin man fetur ɗin nan. Saboda haka ba wani mai masanin tattalin arziki da yanzu zai zo in convincing din mutane. Kawai sun yi nasara wajen tabbatar da cewa buƙatar iyayen gidansu ta cika, masu son a nukurkusa talaka. Kuma shi duk inda ka sa talauci, duk inda ka ga sa talauci, dama mu a nasin shari'a kadal faqar an yakuna kufran, tafiya su ɗaya da kafirci. Duk inda ka sa talauci, al'umma kana neman ka jefa ta cikin yaƙi, kana neman ka daɗa haifar da breeding ɗin 'yan ta'adda, breeding ɗin terrorist, breeding ɗin duk wani abu da zai kawo al'umma matsala. Allah ya mana maganin wannan abu. Waɗanda aka kai da su aka zalunce mu, Allah ya mana maganin su.
Akwai batu da aka ce ya kamata al'umman Najeriya su dukufa wajen yin addu'a wajen Allah ya kawo sauƙi akan wannan abin, a haɗu baki ɗaya addu'a da sarakuna da manyan malamai. A wannan gabar ake kira gare su su kira addu'a ƙwarai da gaske, a zo a haɗu baki ɗaya addu'a kan wannan matsala da ake ciki. A gurguje, a taƙaice, shirin ɗaurin ya samu takarda daga gamayyar ma'aikatan masu gudanarwa na Hospital Management Board Kano da suka turo takarda, suka ce suna godiya ga mai girma gwamna ƙwarai da gaske bisa mayar musu da haƙoƙinsu da ya sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Sannan sun ce suna da wani ƙoƙon bara gare shi cewa wayannan yan road safety da aka yi magana suna shiga lungu da sako na jihar Kano fa, su ma aikin da suke yana shafar su, domin suna hana su zuwa aiki akan lokaci, wani sa'in ma mutum ya kasa zuwa aiki. Don haka wannan gamayyar ƙungiya ta Hospital Management Board suka ce suna gira ga mai girma gwamna da Allah ya taimaka ya shigo wannan maganar a ɗau mataki. Sai ita ma takardar Practicing Fish Farmers Association of Nigeria, ƙungiyar sai da kifi da kuma noman kifi ta jihar Kano, ta ce tana kira ga mai girma gwamnan Kano su ma dai kan wannan batu na yan road safety da suke tara mutane. Su ma sun ce abin ya shafi harkokin kasuwancin su, suka ce suna kira ga mai girma gwamna da Allah ya duba wannan batu. Kuma suka ce suna da tambaya, shi kwamishinan sufuri na jihar Kano, me yasa har yanzu wannan korafi nasu da aka yi akan yan road safety bai kai ga mai girma gwamna ba? Wannan shine abin da ita ƙungiyar Practicing Fish Farm Association ta turo ɗaurin ɓoye, kuma muna fatan mai girma gwamna ya ji kuma zai kalli wannan batu naku. To a madadin Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma Barista Umar Usman Dan Baito, sai Kwamar Bello Basi Fagge, akwai Malam Abdullahi Kura da yake tare da mu a yanzu. Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace na'ura domin sadar da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.